Sannan baka manta ba, akwai kwamanda na soja da aka kai Zamfara. Ran da zai fita operation, sai ya fito ce a fito ƙarfe 7 na safe za a fita operation. Ana fitowa sai ya ce kowane soja ya ajiye wayarsa, ya sa ta, ya ajiye ta, za a fita operation. Ai aka jera wayoyin akan kujeru, sai ya ce duk wanda wayarsa ta ringing sai dai ya buɗe ta ya sa ta a speaker. A nan ya kama sojoji ana cewa kun shai za ku fito, ƙarfe nawa za ku fito, ina za ku yau? Sai da ya kama jami'an tsaro da suke sanar da 'yan ta'addan nan wato bayanai na sirri na hukuma. So shi yasa na ce da kai abin ya lalace, lalacewar da wato sai an yi da gaske, saboda mutane sun gane hanya ce samun kuɗi. Na biyunsu, a cikin mu al'umma, idan yanzu ana sai da burodi leda ɗaya ₦1,000 a cikin gari, in aka kai wa bandit ɗin ana sai musu da shi a ₦5,000, 4,000. Ana sai da galan ɗin man fetur 10,000 galan guda ɗaya gare su. So da haka a cikinmu ne wasu ke ɗaukar waɗannan kayayyakin suke kai musu. Sannan a cikinmu ne mafi hatsari masu ba su bayanai na sirri, wane ya zo gari, wane mahaifiyarsa ta zo gari, ko gari kaza an yi aure, an auro wance da gari kaza a kata gari kaza, sai a zo a sace amaryar da mutane da sauransu. To wannan abin da ya zama wato cartel na criminals ne, na criminal, na wato na masu laifi, ya zama wato wani shiri ne na musamman na masu laifi. Ya sa abin ya zama sai ka sha wahalar gaske za ka yi maganinsa, saboda mutanen da suke samun abinci da harkar sun yawaita a hukumance a kuma a cikin al'umma baki ɗaya.